Mace da gemu? Ai mayya ce. Ji fuskarta duk ƙuraje. Ko ɗan skin care routine ɗin nan ma ba ta yi. Tun da ta yi aure, ta saki jiki tana ta ƙiba, gashi har yanzu ba ta haihu ba. Kin ga wance? Kullum tana cikin damuwa da tunani, har ta raba dare ba ta yi bacci ba. Kaɗan kenan daga cikin kalamai da ake jifar mata masu ɗauke da larurar PCOS. Sai dai fa, abin da mutane ba su fahimta ba shine waɗannan alamomi ne da ke nuna cewar mace na ɗauke da larurar PCOS, wato Polycystic Ovarian Syndrome. Shin wai ma menene wannan Polycystic Ovarian Syndrome da ake kira da PCOS? Rashin daidaituwar sinadaran haihuwa, wato reproductive hormonal imbalance, wanda shi yake haifar da rashin sakin ƙwan halitta a kowane wata. Hakan ke janyo rikicewar al'ada, yanda mace za ta iya ɗaukan sama da kwana 35, wata da watanni, wata ma har fiye da shekara ba ta yi al'ada ba. Wannan shi ke haifar da rashin samun ciki ko yawan ɓarin ciki ko ma bayyanar waɗancan alamomi a jikin mace, kamar yadda ƙwararriyar likita kan cutukar da ya shafi mata a jihar Kano, Dr. Hanifa Datti Abubakar, ta bayyana wa DW Hausa. A cikin mata 10 akan samu mace guda ɗauke da wannan larura ta PCOS. Kaso 70 cikin 100 na matan da ke ɗauke da wannan larura ba su san suna ɗauke da ita ba, duk kuwa da bayyanar waɗancan alamomi da muka ambato a baya. Yayin da sama da kaso 50 cikin 100 na matan da ke ɗauke da PCOS ke cikin hatsarin kamuwa da ciwon siga kafin su cika shekara 40 a duniya, kamar yadda binciken Drugs Medics ya nuna. Saboda girman wannan larura ne ya sa aka ware watan Septamba domin wayarwa da mata kai kan wannan larurar. Sai dai kar fa masu ɗauke da wannan larura su razana, domin kuwa in har aka bi matakan da ya dace, to tabbas za a kauce wa hatsarin da ke cikin wannan larura, kamar dai yadda Dr. Hanifa ta shaida wa DW Hausa. Shin a bisa rashin sani ko kun taɓa jefa wa wata mace magana kan wannan larura?
DCL.